Harkokin kula da lafiyar yara da mata masu juna biyu a ƙofar gidan hakimin Ƙunci, Turakin Bichi, Alhaji Ali Ado Bayero, a ranar Juma'a, yayin ziyarar rangadi da ya kai ƙaramar hukumar ta Ƙunci. Alhaji Nasiru Ado Bayero ya kuma ja hankalin iyaye da su ƙara ƙoƙari wajen sauke nauyin da ke kansu. Sarkin ya kuma bayyana cewar rahotanni suna cewa ƙaramar hukumar Ƙunci na daga cikin yankuna da ake samun matsalar karɓar allurar rigakafi. Daga nan kuma Nasiru Ado Bayero ya hori iyaye da su ƙara tashi tsaye wajen baiwa 'ya'yansu ingantaccen ilimin addini da na zamani, tare da yin gwaji tsakanin ma'aurata kafin yin aure a faɗin masarautar. Mai martaba Sarkin Bichi ya kammala ziyarar rangadin da ya da jagorantar sallar Juma'a a babban masallacin Juma'a na garin Ƙunci, inda a huɗubar da ya yi ya roƙi masu hali da su riƙa taimakawa masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma. Ta wani ɓangaren kuma, muƙaddashin shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, Dauda Biu, ya koka game da ƙaruwar yin tuƙin ganganci da wasu direbobi ke nunawa, wanda hakan ya sanadin mutuwar wasu jami'an hukumar biyu a kwanan nan. Wata sanarwa da kakakin hukumar BC Kazim ya fitar ranar Juma'a ya ce mutuwar jami'an hukumar biyu da aka samu a kwanan nan na da alaƙa da sakaci da wasu direbobi ke nunawa lokacin da suke tuƙi, sakamakon yin tuƙin wuce gudun sa'a. Biyu ya ƙara da cewa hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa za ta ci gaba da saka kafar wando ɗaya duk masu karya dokar tuƙi domin fuskantar shari'a. Rundunar tsaro ta Civil Defense ta yi alƙawarin tabbatar da ganin an gudanar da bukukuwan gasar wasanni ta ƙasa cikin nasara, wadda za a fara filin wasa na Stephen Keshi da ke birnin Asaba na jihar Delta. Kakakin rundunar reshen jihar Delta, Emeka Feta, shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a jiya. Sanarwar ta bayyana cewa kwamandan rundunar reshen jihar Delta, Kinshaya Ishikilu, shine ya bayyana haka yayin wata ziyarar bazata da ya kai filin wasannin domin duba irin shirin da aka yi. Ya ce za a baza jami'an rundunar zuwa filin wasan domin ganin an yi bukukuwan wasannin cikin salama ba tare da samun wata matsala ba. Gwamnatin jihar Kaduna ta aiki da saƙon ta'aziyyar ta ga iyalai da 'yan uwan waɗanda harin 'yan bindiga ya ritsa da su a ƙananan hukumomin Giwa da Birnin Gwari da kuma ƙaramar hukumar Kajuru. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ne ya aiki da saƙon ta'aziyyar ta cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Juma'a. Ya ƙara da cewa hukumomin tsaro sun sanar da gwamnatin jihar Kaduna cewar 'yan fashin daji sun kai hari Rafin Sarki da ke cikin ƙaramar hukumar Giwa, inda suka halaka mutane 11 nan take, sannan kuma sun halaka mutane biyu a Damari da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Da ya ƙetare, gwamnatin soji da ke mulki a Burkina Faso ta ce yanzu haka akwai matasa fiye da 90,000 daga sassan ƙasar waɗanda suke amsa kiran shiga aikin soja domin taimakawa ƙasar a yaƙi da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. Cikin watan Oktoban da ya gabata ne Burkina Faso ta sanar da shirin ɗaukar sojojin sa kai 50,000 domin taimakawa dakarunta ƙoƙarin yaƙar 'yan ta'adda da suka hana zaman lafiya. To, yakar abin da ya samu kenan cikin takaitun labarai, sai kuma ƙarfe 10 na safiya za a sha labaran ƙasa. Kolawole Omoni ne ta ce su Fadile sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, a huta lafiya.